Wato jama'a, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ta bakin babban sojojin rundunar sojojin Jamhuriyar Musulunci, wato wanda ya fito yi bayani a ɗazu-ɗazun nan, inda yake cewa duk wani shiri da ƙasashen Larabawa suke yi da kuma wani shirye-shiryen da suke yi suna sane. Inda a yanzu haka manya-manyan haɗaɗɗiyan daular ƙasashen Larabawa sun gama yanke shawarar cewa za su yaƙi Jamhuriyar Musulunci, har sun fara cinikin makamai, wanda a yau ɗin nan sun fara tura kuɗi dala biliyan 500, wanda suna shirin kawo musu makamai wanda ƙasar Amerika za ta kawo musu wajen tunkaran Jamhuriyar Musulunci. Inda ya fito ya ja musu kunne da cewa idan kuna da hankali kuma kuna da tunani cewa wayanda kuka dogara da su ɗin kuke ganin cewa za ku sayi makamai domin tunkaran mu, to su ya suka ƙare da mu, kuma ya suke yi da mu? Ai da su muka fara. Da a ce da ku muka fara sannan su suka shigo, sai ku yi tunanin cewa za su zame muku wasu garkuwa a tattare da mu. Sannan kuma ya fito sanar muku da cewa nan gaba yankin ƙasashen Larabawa zai zama inda ya fi ko ina talauci a duniya, dan ya riga ya tabbatar da cewa daga zaran sun gama haɗa nan sun fara kai musu hare-hare, to duk wani abin da suke gadara da shi da kuma arzikinsu, to fa za su neme su rasa. Dan suka ce duk sai sun ɓata su. Bangaren mai ne, sai sun zama gabaki ɗaya sun lalata shi. Bangaren gas ne, sai sun zama gabaki ɗaya na yankin Middle East gaba ɗaya, sai ta kai fagen cewa yankin Middle East ba a fidda duk wani abu na albarkacin ƙasa wanda ake fita da shi ƙasar waje. Wannan abin da ya fito ya faɗa kenan, ya ce sai sun lalata duk wani abin da duniya take gadara da shi ko kuma suke gadara da shi, muddin suka ce za su haɗa kai wajen yaƙar su. Inda ya ce suna da labarin cewa duk abin da yake yiwuwa zai haɗu suke, duk abin da suke shiri wanda suka shirya za a kan cewa za su yaƙe su, za su yi amfani da muggayen makamai da kuma sojojin haya da kuma sauran ƙasashen da suke ganin za su taimaka musu. Inda ya ce za a tabbatar musu da cewa to su tabbatar da cewa duk wani hari da suke tunanin cewa za su kawo musu, to fa yankin Middle East gaba ɗaya zai zama wani sansani ne na talauci, kuma zai zama wani sansani ne na mutuwa, kuma zai zama wani sansani ne na kunci da duhu, inda ya ce ba mai gane wani. Wannan kuma maganar da ya faɗa, ya fito ya tabbatar da cewa za su lalata dukkan wani rumbun mai, dukkan wani matatan mai na kowace ƙasa a yankin Middle East nan, muddin aka ce za a yaƙe su. Za su lalata gas na kowace ƙasa, za su lalata ruwa na kowace ƙasa, kuma za su lalata wuta na kowane ƙasa. Inda ya ce to za mu yi ne ga baki ɗayan mu kowa ji jiki. Ya ce abu na farko, mun gaya muku ku cire hannunku, mun gaya muku babu ruwanku, mun gaya muku ku bar mu tare da su, sannan kuma mun gaya muku cewa kar ku yadda a haɗa baki da ku. Muddin kuka ba da dama aka yaƙe mu, to tamkar kuma kuma kun shiga ne. Kuma sannan sharaɗin shi na biyu shine nan gaba idan ya sake harba makami, wata ƙasa ta yi ƙoƙarin karewa, muddin idan zai je ƙasar mamaya, idan suka harba ƙasar mamaya, wata ƙasa a yankin Middle East ta fara ta yi amfani da Iron Dome ɗinta wajen tare wannan makamin, to yadda suka zuba bama-bamai a ƙasar mamaya, to za su zuba bama-bamai a wannan ƙasar. Ya ce idan kun shirya, wannan karan ba wai irin Iran ɗin da kuka sani bane a shekarun baya, ba wai irin Iran ɗin da kuke tunanin cewa 'yar uwarku ce ba, wanda za ku zo ku yi mata zamba cikin aminci sai ta bi ku ku zalunce ta. Suka ce duk wanda ya nemi rayuwar mu, to mu ma za mu nemi rayuwarsa ne. Duk wanda ya nemi dukiyar mu, za mu nemi dukiyarsa ne. Duk wanda ya nemi ranmu, za mu nemi ransa ne. Kuma duk wanda ya nemi garinmu, za mu nemi garinsa ne. To fa jama'a, kowa sai dai fara nan da kaya, kowa sai dai fara nan da kaya. Wannan ba ƙaramin ganganci ne ba, ba ƙaramin wani babban abu bane ba abin da suka shirya. Wannan shine kuma damar da ƙasar America take so da kuma damar da ƙasar mamaya take so, inda za ta haɗa kanmu mu yi ta kashe junanmu, sannan kuma daga baya su zo su ƙara sabo. Duk da dai mun san da cewa Jamhuriyar Musulunci ba za ta ƙyale su ba, kuma ba za ta ƙyale ƙasar mamayan ba, kuma ba za ta ƙyale ƙasar America din ba, duk da suna tunanin za su yi rubdugu. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Allah ne kaɗai yake da ita, kuma Allah ne zai kare ta, kuma Allah ne zai shiga mata yaƙi. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta
To kuma dama Annabi ya yi ishara cewa rigimar da take wannan tsakanin ba za ta ƙare ba sai ranar da kiyama ta nemi tashi, kuma daga nan kiyamar ma za ta taso. Ina fata an fahimta. Sannan ta zo ta haɗa da mu a yi gaba. Ina fata an fahimta. Eh, haka ne, haka manzon Allah ya bayyana, sallallahu alaihi wasallama. To in ka tuna waɗannan maganganun, sai ka tuna cewa to fa rigimar nan za wahala ta ƙare, haka za a ci gaba da ita har kiyama ta tashi. Kuma za ka tuna cewa maganganun Annabi ne suke tasiri, kuma sai su ƙara gaskata maka gaskiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma gaskiyar addinin Musulunci, cewa abubuwan da Annabi ya faɗa ga sunan suna faruwa ɗaya bayan ɗaya. To sannan to wannan shine abin da ya faru. To bayan da Amerika Da Isra'ila suka cimma nasara na karya manya-manyan ƙasashen da ake ji da su, da haɗin kan ita Iran da taimakonta, aka karya Saddam a Iraki, aka karya Gaddafi a ina? A Libya. Aka karya waye ne a Syria? Bashar al-Assad da sauransu. Duk suka karya waɗannan. To tun da sun tabbata yanzu sun gama raba kan kowa, ke suka ce to ke kuma da kika taimaka mana, ai ke ma ba tamu bace. Waɗannan ɗin da kika taimaka muka karya su ne naki, mu ba naki bane, ke ba tamu bace, don haka bari mu dawo kanki. Shine abin da yake faruwa. Duk wata fassara da za ka yi da duk wani abu da za ka faɗa, na rantse da Allah sai dai in zalunci za ka yi, ba adalci za ka yi ba. Ka san cewa shine abin da yake faruwa. Ku duba ku ga shugabannin Falastinawa tun daga kan Yasir Arafat, Allah ya masa rahama ya gafarta masa, da aka haɗa kai shi ma aka kashe shi, wanda tun lokacin da aka yi shi har an sai da aka tono gawar Yasir Arafat bayan kusan shekara 2 da binne shi, ana so a yi bincike wai a gane me yasa aka kashe shi, wanda kuma an san da yadda aka yi aka kashe shi. To tun daga nan Isra'ila bata ƙara banin wani shugaba na Falasɗinawa mai kazar-kazar wajen ƙwato 'yancin Falasɗinawa ba sai ta kashe shi. Duk wanda aka naɗa to ba shi wasu shekaru, wata rana sai a targetin nasa, sai a hare shi, sai a ce an kai shugaban Falasɗinawa. Ana kashe shi kuma washe gari ko a ranar ma sai su ƙara naɗa wani. Haka suka dinga kashe su. Ta inda Iran ta tabbatar da cewa lalle yanzu kan dangantakarta ta wargaje da waɗanda suke haɗa kai da ita wajen yaƙar 'yan uwanta musulmi a Jaziratul Arab, saboda bambancin aƙida da ke tsakaninsu. Shine akwai wani babban kwamanda na ƙasar Iran, Qasim Sulaimani, in ba a manta ba, shekara kusan 4 ko 5 da suka wuce, yana tafiya a motarsa da hida convoy ɗinsa, Amerika ta yi targeting nasa, ta jefa masa bam, ta wargaza shi. Wanda wannan Qasim Sulaimani ɗin, idan da za a gaya maka yaƙuƙuwan da ya jagoranta a cikin ƙasashen Larabawa da ahlus sunnan da ya sanadin rayuwarsu, na rantse ma da Allah sai ka sha mamaki. Amma daga ƙarshe da ta gama biya wa Amerika buƙata, Amerika ta yi targeting nasa, hima ta kashe shi. To ba wannan ne ya fi ɗagawa Iran hankali har ta kai ga ta fahimci tsamin dangantaka ya kai ba, sanda ta kashe ko sanda Amerika da Isra'ila suka kashe Hassan Nasrallah, shugaban ƙungiyar ina? Hezbollah. Ka je ka ji wace ce ƙungiyar Hezbollah. Matsala ta da ku shine ba kwa bibiyar tarihi. Wallahi tallahi abin haushi nama na jan kare alaramma. Ka je ka ji wace ce ƙungiyar Hezbollah. Mafi yawancin yaƙe-yaƙen da ƙungiyar Hezbollah ta yi a ƙasashen 'yan uwa musulmi ahlus sunna ta yi su, ba akan kafirai ta yi su ba. Haka ne ko ba haka ba? Ka je ka bi tarihi. To ita ma da suka tashi farko tukunna suka yi targeting Hassan Nasrallah, suka wurga masa bam, suka tarwatsa shi, suka kashe shi. To fa daga nan ne to sai zamanto tsamin dangantaka ya kai cewa lalle yanzu kan ba wani ake hari ba illa Iran. To shikenan sai aka dawo kan Iran cewa to ki dakatar da shirinki na makamin nukiliya. Shi makamin nukiliyan nan fa da ake cewa kada ƙasashen musulmi su mallaka, mafi yawancin ƙasashen kafirai fa suna da shi. Yanzu Isra'ila tana musa bata da makamin nukiliya, amma tana da shi. Amerika kan karara kowa ya san tana da shi. Faransa tana da shi. Ina fata an fahimta. Manya-manyan ƙasashen kafirai tana da shi. Amma yanzu ko kun san duk duniya ba ƙasar da ta mallaki makamin nukiliya in ba Afghanistan ba, abin nan Pakistan, sorry, Pakistan ba, su kaɗai suke da shi. Iran ɗin ce take ta ƙoƙari ta mallaka, suna ƙoƙarin sai sun hana ta, saboda sun tabbata cewa mallakar makamin nukiliya ga Iran to ba zaman lafiya ba ne ga Bayahude, Ko ba zaman lafiya bane ga ba Amerika kafiri. Da haka lalle sai sun tsaye da ita. Ita kuma ta ce ba ta tsaya ba. Don haka aka dawo cewa sai ta dakatar, ta ce ba za ta dakatar ba. Aka dinga cece kuce, aka dinga musayar yawu, aka dinga cacar baki, wanda daga ƙarshe dai sai gashi an zo an hari ainihin wato ƙasar Iran. Wannan wallahi na kawo muku ne a dunkule, amma tarihin ya wuce a yi a cikin awa 2, awa 5, awa 10. Maganganu ne a dunkule masu nauyi, kana buƙatar ka je ka dinga bibiya kana karantawa domin ka gane me ke faruwa a wannan yanki. Abubuwan da in na tuna suke kwantar min da hankali shine wannan yankuna gaba ɗaya dama daga cikinsu addinin Musulunci ya fito. Duk malaman da muka yi a tarihi, duk malaman da muka yi a tarihi, mafi yawancinsu kaso 80 cikin 100 daga wannan yankuna suka fito. Kai ba malamai ba, hatta annabawa da Allah maɗaukakin sarki ya tayar a waɗannan tsakankanun, Allah ya tayar da waɗannan annabawa a nan suka yi rayuwarsu har suka koma ga Allah.